Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasar za ta ci gaba da ƙoƙarin isar da kayayyakin agajin jinƙai ga al'ummar Gaza, yayin da ya yi fatan samar da ƙasashe biyu na Isra'ila da Falastinu. Isra'ilan ta yi barazanan hana wa jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya bizan shiga ƙasar. Za mu ji dalili. Sojojin Najeriya sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama a jihar Sokoto. To, kanan labaran kenan, a gyara zama domin jin cikakkunsu. Bayan ganawa da mahukunta a Isra'ila a yau Laraba, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya gana da sarkin Jordan da kuma shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi a birnin Alkahira, bayan da ya bayyana takaici a game da barkewar rikici tsakanin Isra'ila da Hamas. Shugaba Macron ya ce Faransa za ta ci gaba da ƙoƙari domin isar da kayayyakin jinƙai ga al'ummar Gaza, yayin da ya yi fatan samar da ƙasashe biyu na Isra'ila da Falasɗinu da za su zauna lafiya da junansu. Ga kaɗan daga cikin abin da Macron ke cewa.
Il y a quelques mois, nous évoquions la question justement du droit légitime des Palestiniens à un État et des débouchés politiques à celle-ci.
A watannin da suka gabata, mun bujiro da batun baiwa Falasɗinawa 'yancin neman samun ƙasa ta kansu. Wannan shawara ce da ƙasashe da dama suka bujiro da ita, kuma har zuwa yau Faransa na goyon bayan wannan ra'ayi, yayin da Masar ke matsayin jagora don samar da hakan a siyasance.
Nous étions plus nombreux à l'évoquer. Aujourd'hui, avec une certaine tristesse, la France n'a jamais quitté ce chemin, vous le savez, et l'Égypte a toujours eu ce rôle éminent de porter cette question politique.
Hakan na nuni da cewa ya zama wajibi a gaggauta samar da tsarin da zai bayar da damar kafa ƙasashe biyu, inda Isra'ila da Falasɗinu za su rayu tare da junansu kafaɗa da kafaɗa cikin kwanciyar hankali da tsaro.
Il nous faut agir de manière décisive aujourd'hui pour parvenir enfin à la solution de deux États, Israël et la Palestine, vivant côte à côte en paix et en sécurité.
Wannan ba wai saboda ya kasance tsohon zance ba ne za a juya masa baya.
Ce n'est pas parce que cette idée est vieille qu'elle est Il nous faudra sans doute imaginer des formes, inventer, innover.
Ya kamata a jaddada shi, domin shi ne zai iya kasancewa dama domin rage fushin jama'a da kuma dawowa daga rakiyar tayar da ƙayar baya.
Je pense surtout que ce chemin politique est nécessaire parce qu'il donne une route à la colère, à la violence, qui est la reconnaissance d'un droit légitime et qui permet de donner un cadre, celui de discussions politiques.
Ta hanyar tattaunawa ne kawai za a cimma wannan buri, to sai dai to sai dai ta hanyar tattaunawa ne kawai za a cimma wannan buri, to sai dai dole ne a tafiyar da wannan aiki lokaci guda ta kawar da faɗa da ayyukan ta'addanci.
Mais nous devons le faire, car sur ce point, nous avons beaucoup trop attendu. C'est urgent et important. Et je pense que c'est un chemin à mener en même temps qu'on combat le terrorisme.
Kalaman Emmanuel Macron. Isra'ilan ta yi barazanar hana wa jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya bizan shiga ƙasar saboda tsamin dangantaka da ya kunno kai dangane da kalaman babbar magatakardar majalisar kan zargin sada goyon bayan ƙungiyar Hamas. Jakadan Isra'ila Majalisar Ɗinkin Duniya Gilad Erdan ne ya bayyana haka yau Laraba a matsayin martani ga jawabin magatakardan Antonio Guterres a taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya jiya Talata. Hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniyar kuwa ta yi gargaɗi ne cewa dole ne ta dakatar da ayyukanta a ƙarshen wannan rana ta Laraba a zirin Gaza. Wato ya saboda yadda fetur da suke amfani da shi ke ƙoƙarin ƙarewa. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Hankula na ci gaba da tashi a game da yadda matsalar jinkai ke ci gaba da ta'azzara a yankin Gaza da ke ci gaba da shan lugudan wuta daga Isra'ila, inda wani likita ya bayyana yadda ya zame masa dole ya yi wa wani wanda ya ji rauni aiki ba tare da ya bashi allurar kashe zafi ba. Isra'ila ta yanke wa zirin Gaza ruwa da wutar lantarki da sauran muhimman ababen more rayuwa, kuma manyan motocin dakon kaya 70 makare da kayayyakin agaji ne suka shiga wannan yankin tun da aka fara yaƙin, wanda magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ba za su wadatar ba. Isra'ila ta kaddamar da munanan hare-hare a kan zirin Gaza a matsayin martani ga harin da mayaƙan Hamas suka kai cikin yankinta, inda suka kashe mutane 1,400 suka kuma yi garkuwa da mutane 222 a ranar 7 ga watan Oktoba. Firaminista Benjamin Netanyahu ya sha alwashin kawar da ƙungiyar Hamas, kuma yanzu haka hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Gaza sun yi sanadin mutuwar mutane 5,800 a yankin, cikin su har da yara ƙanana da dama.
To, domin jin ƙarin bayani kan wasu lamura da suka shafi halin da ake ciki a yankin zirin Gaza tsakanin wato rikicin na Isra'ila da Hamas, ina tare da abokin aikina Nura Ado Suleiman kai tsaye wanda zai kawo mana ƙarin bayani.
To haka ne Ahmad Abba, fitacciyar hukumar ƙasa da ƙasa mai zaman kanta da ke fafutukar yaƙi da talauci wato Oxfam ta ce yanzu haka ana amfani ya fito ƙarara, wato ana amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi akan fararen hular da ke zirin Gaza, da ta ƙara da cewar a halin yanzu kashi 2 kacal na abincin da aka saba kaiwa yankin ya isa ga Falasɗinawan, wato idan aka kwatanta da kafin lokacin da yaƙi ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Hamas.
To yaya batun fargabar da ake ciki kan gargaɗin gurguncewar ayyukan kula da lafiya da kuma agaji a Gaza saboda rashin man fetur?
Eh, ka san kamar yadda muka ji a rahoton Michael Kuduson, yadda hukumar wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta agaji take cewa ƙarancin fetur ɗin zai sa a wadda maraicen yau ta kawo ƙarshe. To ita ma wato ma'aikatar lafiyar yankin Falasɗinu ta ce tsarin kiwon lafiya ma a Gazan ya ma daina aiki baki ɗaya.
Eh, to ko an fitar da sabbin alƙaluma kan adadin mutane da suka mutu a Gaza, la'akari da cewar har yanzu Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta ta sama?
Eh, zuwa yanzu Falasɗinawa 6,546 aka kashe a hararen da Isra'ilan ke kaiwa Gaza.
To ɗazu shugaban Faransa ya yi tattaki zuwa ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya, ko akwai wani ƙarin bayani bayan wanda aka saurara?
Eh, ka san ya dama batun da ya fi ɗaukar hankali shine yadda ya ce dole ne a shigar da kayan agaji zuwa Gazan, wanda dama shine matsalar ma da take damun ma ƙungiyoyin agaji a yanzu haka, inda ya ce kuma dole ne a hakan ta tabbata ba tare da fuskantar wani cikas ba, domin Faransar ma ta aiki da nata kayan tallafin zai isa Masar nan ba da jimawa ba, kuma za a shigar da za a miƙa su ne ga asibitocin da ke yankin Nazirin Gaza. To amma abin da bai ƙarin bayani ba shine akwai fetur ko babu, dan na ga kaman buƙatar fetur ɗin ta fi yawa ga su asibitocin.
To muna godiya, watakila in akwai ƙarin bayani ai za mu ji an jima.
Kwarai kuwa.
Godiya Nura Ado Suleiman. To shugaban ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ya gana da manyan jagororin ƙungiyoyin Falasɗinawa masu ɗauke da makamai na Hamas da kuma Islamic Jihad, inda suka tattauna abin da ya wajaba na ƙawancensu ya yi domin cimma nasara a yaƙin da suke yi da Isra'ila.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sojojin Najeriya sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda da dama a yayin da suke ƙoƙarin kai wani harin ɗaukar fansa a ƙaramar hukumar Tangaza ta jihar Sokoto. Faruk Yabo na ɗauke da ƙarin bayani.
Kamar yadda al'ummar yankin suka tabbatar, daga farko 'yan ta'addan sun fafata ne da 'yan bindiga yankin a yayin kai farmakin farko a ƙauyen Tukando na mazaɓar Sakwaita, ƙaramar hukumar mulkin Tangaza, abin da ya sanadin mutuwar ɗaya daga cikinsu. Amma a yayin harin ɗaukar fansa ne rana ta ɓatarwa maharan, inda sojin da aka tseguntawa zuwansu suka kashe da dama daga cikinsu, a inda soji ɗaya ya samu raunuka. Ga dai abin da mazauna yankin suke cewa.
To magana gaskiya, jiya kamar haka duk ana tukan kuma an da ɗan rigima da su, dan sun shigo ma wajen ƙarfe 12 na rana.
Sojin da ya yi nasarar ƙwace makamai da ababen hawa 12 da bindigogi AK-47 guda uku na 'yan ta'adda, abinda mazauna yankin suka tabbatar.
Ina tabbatar ma da an kai doki bakin da ni har na ga makaman da ma aka amso daga wurin su.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto ta tabbatar da aukuwar faɗin da aka yi tsakanin soji da kuma 'yan ta'addan a ta bakin jami'in hulɗa da jama'a nata, Ahmad Rufa'i. Ita ma dai a ɓangaren ta, gwamnatin jihar Sokoto ta tabbatar da nasarar da sojin suka samu. Kanal Ahmad Usman mai ritaya shine mai ba gwamna shawara akan sha'anin tsaro.
Amma dai muna kyauta zaton bi iznillahi ta'ala za a samu sauƙi, sai dai fargaban saboda mun samu galaba sosai akan 'yan ta'addan nan.
Wato kenan al'ummar yankin su kwantar da hankalinsu, ba abin da zai biyo baya.
To bi iznillahi ta'ala, tunda ana kai, sannan kuma da zaran sun ga wani abu da bai dace ba a kawo ƙara, a kuma guji jita-jita.
Tangaza dai na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar Sokoto da 'yan ta'adda ke hana mutane bacci. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
A Najeriya, jami'an tsaron farin kaya a jihar Neja sun sanar da gano sama da bindigogi ƙirar AK-47 guda 150 da tarin albarusai sama da 3,000 da wasu manyan makaman na daban bayan wani farmaki da suka kai wani gida a unguwar Kulube da ke garin Mina. Rahotanni suka ce an yi artabu da wani da ake zargi ɗan ta'adda ne, wanda daga bisani ya tsere, amma an kai ga kama mai ɗakinsa. Ƙungiyar ƙwadago ta gargaɗi gwamnatin Najeriya kan jan ƙafar da take yi dangane da batun yarjejeniyar da suka cimma da ita, inda ta yi barazanar shiga yajin aikin gama gari ba tare da bayyana takamaiman lokaci da za ta fara ba. Comrade Kabiru A. Inuwa, shugaban ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Kano kuma jigo a matakin ƙasa, ya yi mana ƙarin haske game da shirin ƙungiyar.
To kamar yadda muka samu labari ko kuma muka gani a cikin satin da ya wuce, ranar Litinin da ta gabata waccan ba wannan ba, a Majalisar Koli ta ƙasa ta fita da takardar amincewa da biyan wannan 35,000 ga ma'aikatan gwamnatin tarayya.
Haka zalika mun ga hukumar tsara albashi ta ƙasa ita ma ta fitar da takarda tana umartar ma'aikatu akan biyan waɗannan kuɗaɗe. Saboda haka a halin yanzu sai dai mu jira zuwa biyan albashi mu gani menene zai faru. Muna da yaƙini cewar idan wannan yarjejeniya ba a cika ta ba, tabbas uwar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta sanar da mu cewar kawai mu shirya tafiya yajin aiki ba tare da an sake ba gwamnati wani wa'adin lokaci ba. Ma'ana in wannan lokaci ya cika, kawai tafiya yajin aiki za a yi ba tare da an kira taro ko an rubuta takarda a gwamnati na wani wa'adin lokaci cewa lokaci kaza za a tafi ba. Wannan shine abin da muka sani, kuma muna da yaƙini insha Allah a matakin gwamnatin tarayya wayannan kuɗaɗe za a fara ba su a cikin wannan wata.
Comrade Kabiru Inuwa. To gobe Alhamis ake cika watanni 3 da juyan mulki da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, wato ranar 26 kenan ga watan Yulin da ya gabata, lamarin da ya sanya hukumomin ƙasa da ƙasa ɗaukar tsauraran matakan ƙaƙaba takunkumai da zumar tilasta sojoji mayar da ƙasar kan turbar demokradiyya. Murtala Adamu Usman na ɗauke da ƙarin bayani.
A dukkan alamu akwai rina a kaba, abinda ya haifar da cece kuce tsakanin shugabannin gwamnatin sojin da ƙungiyar ECOWAS da ke samun goyon bayan wasu ƙasashen yammacin duniya da ke neman hamɓararren shugaban ƙasar ya dawo kan karagar mulki. Ko me ya kawo tsaiko kan dawo da demokradiyya a ƙasar? Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Bayero a jihar Kano, yana mai cewa.
Kusan duk inda aka samu juyin mulki, za ka ga sojojin sun ɗauki tsawon lokaci, kuma daga ƙarshe wannan tsawon lokacin zai ba su ce sun kawo tsare-tsare na yadda za a gudanar da demokradiyya ɗin, kuma daga ƙarshe su kansu sai su zama farar hula su shiga zaɓen. Da haka duk wa'annan na ga su ne dalilan da suka sa har yanzu ba a ga wani mataki na a zo a gani ba a Nijar.
'Yan ƙasar da yana ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan halin da suke ciki. Malam Canga Shaibu cewa
Abin da zaka sa bakinka ma ya zama abin nema, babu asibiti, babu magani, babu ruwan sha, abincin ci ya zama abin wahala, kuɗi baya yawo.
Shi kuwa Yakuba Umar Mai Gizawa kiraye ga hukumomi masu faɗa a ji na ƙasashen duniya da ECOWAS da su zauna a teburin sulhu da sojojin.
To gaskiya kawai mu dai a nan kiran mu shine ga ƙungiyar ECOWAS da su hukumomin mulkin soja na Nijar da suka yi wannan juyin mulki da su duba Allah su duba Annabi su zauna a teburin sulhu.
Tun bayan da aka hambar da shugaba Bazoum daga kan karagar mulki ake ta shelar ganin ya koma teburin tattaunawa domin neman maslaha. Murtala Adamu, Lagos, RFI.
An gaida Murtala Adamu. Lokaci ne na labarin wasanni, kuma kai tsaye muna tare da Mamman Salisu Hamisu.
A gaishe ka Ahmad Abba.
Jamu yaya.
To bari mu fara da gasar cin kofin wato zakaru Na nahiyar Turai.
na nahiyar Turai.
Wato inda a yau ɗin akwai wasanni fa da dama da za a buga. Saboda haka kaɗan daga cikinsu za a buga tsakanin Celtic da Atlético Madrid idan an jima ƙarfe 8. Duk dai a wannan lokaci da yake ƙasashe daban-daban ne.
Haka.
Daga bakin ƙarfe 8 ɗin akwai wasanni sai ka zaɓa. Yayin da Newcastle za ta buga da wato yawa Dortmund, sai kuma Young Boys za su buga da Man City, a yayin da Feyenoord za ta buga da Lazio, sai kuma Barcelona za ta buga da Shakhtar Donetsk, yayin da PSG ta ƙasar Faransa za ta buga ga da AC Milan ta ƙasar Italiya. Kana man dariya na sani. Mu je gaba. Yawa dan ƙwallon kafar duniyan nan da ke kasancewa kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafar ƙasar Senegal, wace tare da ita ya lashe gasar cin kofin ƙwallon kafar nahiyar Afirka na shekara ta 2021, ya yanke shawarar ba da tasa gudunmuwa a wajen sayan club ɗin ƙwallon kafa na Bruges Foot 18 a ƙasar Faransa. Sanarwar da aka bayar a yau Laraba 25 ga watan Oktoba nan da muke ciki. Yau shekaru 3 kenan da suka gabata aka kaddamar da tuntuɓar farko da aka tsaye da ruwan miya a kanta tsakanin tsohon ɗan ƙwallon kafar wato na Mainz da Liverpool da Bayern Munich da a yau yake kasancewa abokin taka ledar Cristiano Ronaldo a club ɗin ƙasar Saudiya na Al Nassr da Sheikh Saleh.
Inda suka je jan zare.
Yau suna jan galla dai za ka ce. A yayin da shugaban club ɗin na wato Bruges Foot Ya zama shugaban Burj 18 a halin yanzu. Bari mu wuce, akwai labarai da yawa. Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta ƙasar Cote d'Ivoire, Les Elephants, wato ta bayyana cewa ba za ta halarci gasar, wato ko kuma tankaɗe da rairayen halartar gasar wasannin Olympic na birnin Paris ba.
Me yasa?
Matsalar ƙarancin kuɗi ce ta haifar da cin tuwon fashi ga wannan ƙungiya. Ƙungiyar matan ta ƙasar Cote d'Ivoire ta bayyana cewa ba za ta halarci buga wasan tankaɗe da rairayen na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na gasar cin kofin Olympic da za a birnin Paris na shekara ta 2024 sakamakon abin da mai horar da ƙungiyar ke cewa ƙungiyar ta mai da hankali a wajen halartar gasar cin kofin ƙwallon ƙafar mata ta shekara ta 2024 da za a yi a ƙasar, wato ta nahiyar Afirka, fiye da halartar ta Olympic ɗin.
Muna godiya, Mamman Salisu Hamisu.
To yayi, babu komai, Ahmad Abba.
Yanzu kuma sai sharhin jaridu tare da Shamsiya Haruna.
To Amadu Abba, barka da wannan lokaci. Bari mu faro da jaridar Times of India ta ƙasar India, wadda ta wallafa labarin da ke cewa an cafke wata mata mai shekaru 58 bayan samunta da laifin haɗa baki da 'yan wasu 'yan uwanta maza, inda suka sayar da katafaren gidansu na gado, sai dai ba tare da sanin sauran 'yan uwanta maza da mata ba da suke da kaso mai tsoka kan kuɗi kuro 100, wato sama da miliyan 12 na dalar Amurka. 'Yan sanda sun cafke matar mai suna Abida Jafar Ismail a otal ɗin Maiso da ke Mumbai. Kuma bayanai sun ce faɗin gidan ya haura hekta 2, wanda ke ɗauke da manyan gidaje na gado har guda uku a cikinsa da suka ƙunshi iyaye da kakanni a ciki. To jaridar Le Monde ta ƙasar Faransa ta wallafa wani labari da ke cewa kusan mutane 275,000 aka yi gaggawar sauyawa matsuguni a Bangladesh, yayin da guguwar Hamun ta aukawa gabar teku da ke kudu maso gabashin ƙasar, inda ta kashe akalla mutane biyu. Hamun ita ce guguwa ta baya-bayan da ta aukawa gabar tekun Bangladesh, inda al'ummar ƙasar da ke kudancin Asiya ke fuskantar ƙaruwar munanan sauyin yanayi wanda ke ƙara haifar da guguwa mai ƙarfin gaske. An samu dai katsewar lantarki, inda ruwan sama mai ƙarfin gaske da ya mamaye ƙauyuka da tsibirai da ke gabar teku ya tilasta kwashe mutane 273,352 zuwa matsugunan da gwamnati ta ware musu. To bari mu je ga jaridar Africa News, wadda ta wallafa wani labari wanda ke cewa wasu gungun masu haƙar ma'adanai na wata ƙungiyar da ba ta da lasisin gwamnati, wato masu adawa da juna kenan, sun tsare ko kuma suna tsare da ɗaruruwan abokan aikinsu a ƙarƙashin ƙasa rana ta biyu kenan da aka shiga a wani mahaƙar zinare da ke ƙasar Afirka ta Kudu bisa takaddamar da ke tsakanin ƙungiyoyin biyu. Ma'aikatan haƙar ma'adanai 15 ne suka samu raunuka sakamakon rikicin da ya ɓarke. A cewar John Hericot, shugaban kamfanin haƙar ma'adanan New Gold, ya ce lamarin ya faru ne da sanyin safiyar Litinin, lokacin da masu haƙar ma'adanai daga ƙungiyar AMCU suka hana wasu ɗaruruwan mutane fita bayan lokacin tashin su yayi a Moda East da ke Springs a gabashin Johannesburg. To bari mu karkare da jaridar Daily Trust da ta wallafa labarin da ke cewa rundunar 'yan sandan jihar Borno da ke Najeriya ta kama wasu mutane shida, ciki har da wani mai suna Abacha Bukar mai shekaru 23, wanda ya amsa laifin kashe wata uwar gida a makon jiya. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ASP Sani Kamilu Shatambaya ya fitar a Maiduguri ya ce waɗanda ake zargin, ɗaya daga cikinsu ya amsa laifin kashe matar gidan, an kuma kama su ne a yayin gudanar da bincike. An kama babban wanda ake zargin, wato babban wanda ake zargin da aka kama ya fito ne daga unguwar gidan dambe da aka yi kisan bayan da ya fito ya amsa laifinsa. Da farko dai an zargi mijin wannan mata, inda jami'an tsaro suka tsare shi, kuma sai daga baya a bincike ya gano cewar ba shi da hannu a ciki. To Ahmad Abba, wasu daga cikin labaran da muka tsakuro a manya-manyan jaridu na wasu ƙasashen duniya.
An gaida Shamsiya Haruna.
RFI.
Idan muka sake komawa tarayyar Najeriya, jihohi da ke samar da man fetur a yankin kudu maso kudancin ƙasar na ci gaba da ƙorafi akan yadda ba sa cin moriyar arzikinsu wajen samar musu da ababen more rayuwa. Tun a shekarar 1958 Najeriya ta fara fitar da ɗanyen man fetur, amma duk da ware makudan kuɗaɗe na musamman da kuma kafa hukumomi daban-daban da ke kula da yankin, har yanzu ba su da wani abin da a zo a gani.
Wakilinmu na wannan yanki Murtala Adamu Ibrahim da yanzu haka ke tare da mu na ɗauke da ƙarin bayani.
Kusan a duk rana ana fuskantar matsalar haɗarin mota a kan hanyoyin da ke haɗa jihohi biyar na Niger Delta, wanda ko a makon da ya gabata wata babbar mota mai dakon man fetur ta yi haɗari a jihar Delta inda akalla mutum 12 suka rasa rayukansu. Wani direba da ke bin hanyar ya shaida min irin girman matsalar.
Niger Delta were in total mess.
Komi ya taɓarɓare a yankin Niger Delta. Gwamnatin tarayya ya kamata hankalinta ya karkata a yankin. Nan ne ake fitar da man fetur, amma babu wani abin a zo a gani.
As I speak to you now, we don't have nothing to show for it.
Haka zalika wani mai tafiya kan hanyar ya ce al'amura a yankin na ci gaba da taɓarɓarewa duba da cewa gwamnati bata ba da himma wajen gyara hanyoyi a yankin ba.
Ya kamata su dubi halin da muke ciki, dubi yadda fasinjoji suke hawa babur, sai sun biya 2,000 masu babur suke tsallakawa da su. Gaskiya wahalar ta yi yawa.
Kowane irin matsayi ne hukumar raya da ci gaban yankin wato NDDC take da shi, ganin a kowane ƙarshen wata gwamnatin tarayya na bawa gwamnonin yankin kaso 13 daga ɗari na man da ake fitarwa domin yi wa talakawansu ayyuka. Shaban Abdullahi, wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, yana mai cewa.
This issue is not an issue of the government because
Wannan matsalar ba ta gwamnatin tarayya ba ce, saboda gwamnatin ta ba da duk wata gudunmawa da ya kamata al'ummar yankin su amfana. Ya zama tilas al'ummar yankin su zargi gwamnoninsu da 'yan majalisarsu domin su ne komi ke hannunsu.
They do what favors them.
Da cewa hukumar da ke kula da ci gaban yankin na nata ƙoƙari wajen yin ayyuka, musamman sabbin hanyoyi ko gyara tituna. Sabon shugaban hukumar Samuel Uboku a zantawarsa da manema labarai ya ce hukumar a halin yanzu tana samun gudunmawa daga kungiyoyi masu ba da tallafi.
Tun lokacin da muka kama aiki, mun samu haɗin gwiwa wadda za mu mayar da hankali ɓangaren samar da ci gaban yankin. Wannan na nufin cewa duk abin da muke yi muna samun ci gaba.
Ministan da ke kula da ci gaba da raya yankin Niger Delta, Abubakar Momo, a wata ziyara da ya kai a jihar Rivers domin kaddamar da bikin gina sabuwar gada a karamar hukumar Okrika, ya ba da tabbacin za su ci gaba da yin ayyuka a yankin.
The Okrika Bridge.
Wannan gadar ta Okrika za ta taimaka matuƙa ga al'ummar jihar Fatakwal. Za a samu rage cunkoso na mutane akan wannan hanyar.
Babban wakilin ƙungiyar ƙasashen Turai wato EU, Mr. Robin Alba, a wata ziyara ta musamman da ya kai a ofishin hukumar NDDC, ya ce babban abin da ƙungiyar tasa a gaba shine na yin haɗin gwiwa da hukumar NDDC domin tallafa musu.
And it is also in the European
Ina mai tabbatar muku cewa ba za mu manta da halin da al'ummar yankin Niger Delta ke ciki ba. Muna kan haɗa maƙudan kuɗi da ya kai euro miliyan 6 don tallafa muku domin yaƙar ta'addanci da ya addabi yankin.
To try to transform criminality and violence in the Niger Delta.
Yankin Niger Delta na da yawan al'umman da ya kai miliyan 30 a faɗin jihohin guda biyar, amma har yanzu al'ummar na fama da matsalolin tsabtacen ruwan sha, gurɓacewar muhalli da kuma rashin ingantattun hanyoyi. Murtala Adamu Ibrahim Kalba, RFI Hausa.
Kamar yadda watakila wasunku suka ji a cikin shirye-shiryenmu da suka gabata, an buɗe taron ma'aikatan kafofin sadarwa na ƙasashen Afirka da ake kira Africast a birnin Lagos. Taro da ke janyo ma'aikatan rediyo da talabijin da masu shirya fina-finai da kuma kamfanoni da ke sarrafa kayan sadarwa daga ƙasashen duniya. Taken taron na bana shine yadda za a samu fahimta tsakanin masu haɗa shirye-shiryen kafofin yada labarai da kuma kafofi da ke amfani da su wajen samun ingantattun shirye-shirye da ake buƙata. Bayan buɗe taron, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Malam Awwalu Salihu, tsohon darakta hukumar NBC da ke halartar taron, kuma ga abin da ya shaida masa dangane da muhimmancin taron na bana.
Wannan babban taro gaskiya an samu nasara, kuma daga yawan wayanda suka zo da irin sababbin kayan aiki na zamani na na'urorin aikinmu na zamani da aka kawo, za a iya cewa an samu ci gaba. Wato mutanen da dama suka saba zuwa ba su fidda rai da cewa goban Najeriya ta wannan fuskar tana da amfani ba, tana da armashi ba, saboda inda kaman wani abun ne da aka yi wajen shekara da shekaru ba a yi wannan taro ba, da da wuya a sake tattaro su su taso. Don haka kaga tun da kaga an zo haka an hallara da yawa, to lallai kuwa ya nuna cewa wannan taro yana da amfani, kuma NBC ta ɗauki matakan da ya kamata don ganin cewa an samu nasara.
Musamman in ka lura za ka ga cewa abin da ake nufi da wannan taron shine ana magana ne kan yadda za a daidaita kasuwanci da samar da shirye-shiryen da za a yi amfani da su a gidajen rediyo da talabijin. To kaga wannan ba ƙaramar kyakkyawan manufa ba ce ga wannan sana'a tamu. Don haka muna sa ran lalle lalle akwai amfani mai yawa da zai fito daga cikin wannan taro.
To, dangane da ƙalubalen da ake fuskanta wajen samar da ingantattun shirye-shirye, me za ka ce?
To, kasan na sha faɗa wa mutane cewa shi shirin rediyo da talabijin haɗama gare, yana da haɗama ƙwarai da gaske, saboda yawan ka nuna wa mutane abu a talabijin, ka sake nuna musu gobe, jibi, sai shi kenan zai ga bai da armashi kuma sun daina karsashin abin. Haka rediyo, in suka ji wani shiri yau, suka ji gobe, suka ji jibi, ya kare kenan. Saboda haka kullum dole a dinga yin sabo, kullum dole a dinga yin sabo. To kuma shi shirye-shiryen nan kaga yana da tsada. Inda za ka yi shiri mai kyau, ko wannan shiri yanzu, Allah kaɗai san iya yawan tasharka da ta turo ka da iya yawan kuɗin da ta kashe kafin ka sami isowa, kafin ka samu kayan aiki, kafin ka samu lokaci da za ka iya yin wannan aiki. Kaga ba ƙaramin aiki ba ne, yana ɗaukan kuɗi da yawa. Don haka shiri ne wanda yana buƙatar wato mutanen gari masu kamfanoni su sani cewa yana da tsada, 'yan kasuwa su san cewa yana da tsada, gwamnati ta san cewa yana da tsada, don a bashi darajar da ya kamata ana son a ci gaba da samun shirye-shirye masu amfani da ma'ana.
A taƙaice ana buƙatar 'yan kasuwa su zuba jari sosai a cikin.
Ba kaɗan ba, ba kaɗan ba. In suka san yana da tsada, to lallai za su san cewa lallai ya kamata su ma su sa hannu a aljihunsu, su fidda maƙudan kuɗi, su ba da gudunmawa a gurin. Ba wai a'a su bayar da gudunmawa ne kawai kamar sadaka ko kyauta ba, a'a, su sa jari a ciki. In suka sa jari a ciki, su ma za su samu amfani. Saboda in ba kuɗi ba za a iya yin mai kyau ba, in ba mai kyau kuma mutane ba su damu su kawo tallan su, su kawo sauran shirye-shirye da zai kawo kuɗi ba. So lallai masu hannu da shuni wanda suke da hanya su sa jari, gwamnati ta sa jari, a ta san hanyar za ta iya taimakawa ai. Haka nan kuma su ma masu sana'ar, kamar yadda na sha gaya wa abokanan aikinmu, mu ma kanmu bai kamata mu yi shiru kawai ba, ya kamata mu ma mu samu yadda za mu yi mu tara taro sisi ko adashe ne mu yi don mu tallafa wa kanmu da kanmu. Dan idan gidajen rediyo huɗu ko biyar suka yi adashe, suka tara, suka samu wani shiri mai kyau wanda zai musu amfani suka yi, za su iya rabawa, wannan ya nuna wa mutanensa, wancan ma ya nuna wa mutanensa, kaga sai a samu wani abu mai amfani.
Alawal Salo, mun gode sosai da wannan dama.
To, na gode da wannan dama da aka bani.
An gode Bashir Ibrahim Idris da bakonsa. Bari mu je ga bitan kanan labaran da aka ji. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasar za ta ci gaba da ƙoƙarin isar da kayan agajin jinƙai ga al'ummar Gaza, yayin da ya yi fatan samar da ƙasashe biyu na Isra'ila da Falasɗinu domin samun maslaha. Isra'ilan ta yi barazanar hawa ko kuwa hana wa jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya izinin shiga ƙasarsu. Sojojin Najeriya kuwa sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda ne da dama a jihar Sokoto. Bari mu ɗan numfasa da wannan.
Arziki a ƙasa ta mai yalwa, ga talauci yayi mana kankankan. Bakin zaren hayyau ba mu samu ba, ga gida da ƙoshi ga yunwa makil. Najeriya kullum matsalar kenan, mana ta kuka san ba a daina ba. Ga arziki a ƙasa amma na zankan, amma talauci bai tafi yawo ba. Ana cikin kunci ba na ba'a ba, talaka na cin kwakwa kai duba. Ku tattau farfe san waƙa ne, bakin zaren ne ni ban gane ba. Ga matsaloli zan wata kirgawa, kullum suna tinkan mu muna zaune. Rayuwa kuma ta gama yin tsada, kamar kace duka kowa mugu ne.
Talaka babu tudu don dafawa, tuno makoma faman ciwo ne, wasu ma sun ɗebe tsammani, talaka bai fi misalin bawa ba.
To madalla, an gaida farfesan waƙa daga tarayyar Najeriya.
RFI.
To bari mu je kai tsaye ga labaran a zagaye na biyu. Za mu fara ne kuma da lamura da suka shafi halin da ake ciki kan yaƙin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza. Kuma kai tsaye muna tare da abokin aiki na Nura Ado Suleiman wanda zai kawo mana ƙarin bayani.
To labarin da ke shigowa a baya-bayan nan shine an cimma matsaya tsakanin Isra'ila da Amurka a dangane da jinkirta a aniyar Isra'ila na ƙaddamar da farmakin sojoji ta ƙasa domin su shiga cikin zirin Gaza su murƙushe mayaƙan Hamas. Kasan an shafe sama da mako guda Isra'ila ta girke sojojinta a kan iyakarta da zirin Gaza. Kuma ana ta fargabar cewa yaƙin zai ƙara ƙazan, wato lamura za su ƙara ƙazancewa muddin su Isra'ilan suka kaddamar da wannan farmakin sojin nasu na ƙasa. Duk da cewa a jiya ko shekaran jiya mayaƙan Hamas sun ce sun daƙile yunkurin wani gungu na ko kuma ce wata bataliya ta sojin Isra'ila na ɗan kai farmakin sunkuru haka su sari kanoke su koma haka.
To ina batun fargabar da ake ciki kan gargaɗin gurguncewar ayyukan kula da lafiya kuma da na agaji saboda wannan rashin man fetur?
Wato kasan dama ma'aikatar kiwon lafiya ta yankin na Falasɗinawa ta ce kowane lokaci tun a shekaran jiya kenan cikin sa'o'i 48 man fetur yana karewa, to kuma gaba ɗaya asibitoci za su gurgunce saboda buƙatar wutar lantarki da suke da ita. Sannan a gefe guda hukumar ƙasa da ƙasa da take yaƙi da fafutukar yaƙi da talauci, wato Oxfam kenan, ta ce yanzu haka ana amfani da yunwa ne a matsayin makami kan fararen hula a zirin na Gaza, la'akari da ci gaba da daƙile shigar da kayayyakin agaji da Isra'ila ke yi.
Lamarin ba daɗi, muna godiya Nura Ado Suleiman.
To barka.
To shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan kuwa ya ce ya soke ziyara da ya shirya kaiwa ne Isra'ila saboda rashin tausayi da halin ko in kula da take nunawa a yaƙin da take yi da mayaƙan Hamas a yankin zirin Gaza. Da yake shaidawa 'yan majalisar jam'iyya mai mulki a zauren majalisar dokokin ƙasar, shugaba Erdogan ya bayyana soke ziyarar saboda a cewarsa yana kallon Hamas a matsayin masu neman 'yantar da ƙasarsu. Sojojin Mali kuwa sun zargi rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da toya matakan tsaro a wani yanki na arewacin ƙasar ta hanyar ficewa daga sansanoninsu cikin gaggawa. Wato domin baiwa 'yan ta'adda damar mamaye yankin a cewar yadda suka yi zargi. Ƙungiyoyin farar hula a yankin na Kidal sun gudanar da wani taro da nufin bayyana damuwa ganin matsin lamba daga hukumomin ƙasar ta Mali. Ga tsokaci da ɗaya daga cikin masu magana da sunan wannan ƙungiya ya yi.
Cette manifestation, elle concerne toute la
Duk wata zanga-zanga na a matsayin sako daga al'ummar yankin Kidal da ke nuna kokensu da yunkurin sojojin haya na Wagner da sojojin ƙasar Mali dangane da kisan jama'a. Baya ga haka, wata hanya ce ta yin tuni da dakarun wanzar da zaman lafiya na kada su kuskura su mika wannan sansani na Kidal ga rundunar sojan ƙasar Mali, wato FAMA, ko sojojin haya na Wagner. A maimakon haka shine na mika wannan sansani ga hukumin yankin kamar yadda yake rubuce a hukumance a doka mai lamba 26 da 90 na Majalisar Ɗinkin Duniya. Dangane da wannan ganawa, abin lura shine rundunar wanzar da zaman lafiya ta buƙaci a gargaɗi jama'a da su yi haƙuri da kada su kuskura su tunzura jama'a da nufin gudanar da zanga-zanga a kan rundunar wanzar da zaman lafiya wacce ke cikin shirin ficewa.
Manifester contre la MINUSMA parce que la MINUSMA est déjà dans un processus de retrait.
Kotun Kolin Najeriya ta sanya gobe Alhamis a matsayin ranar da za a yanke hukunci kan shari'ar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da Peter Obi suka kalubalantar nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2023. Atiku da Obi da jam'iyyarsu sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli ne saboda rashin gamsuwa da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa na ranar 6 ga watan Satumba wanda ya watsi da ƙararsu saboda rashin gamsuwa da hujjoji. To hukumar zaɓen Liberia ma ta ce nan da watan gobe na Nuwamba Za a sake fafatawa tsakanin shugaban ƙasar George Weah da babban abokin hamayarsa Joseph Boakai da suka yi kusan kankankan a zagayen farko. Hukumar ta ce 'yan takarar biyu sun gaza samun adadin kuri'u da ake buƙata kafin zama shugaban ƙasa, inda Weah ya samu kashi 43.83 yayin da Boakai ya samu kashi 43.44. Shu'aibu Umar, wani mazaunin birnin Monrovia, ya yi mana tsokaci kan halin da ake ciki a ƙasar ta Liberia.
Sai yanzu halin da ake ciki yanzu, mutane da yawa ne wasu dai hankalin za tashi. Saboda shi ya je za koma wanda amani suna shiga yan zaɓe, suna ba mutane kuɗi, su a kire ka a tambaye yan kana da takardar zaɓe na ka haɗa musu kinan kawai sai a zo a baka cin hanci don ka zaɓa mishi. Lalle abin da suka yi kenan.
To ko wataƙila akwai fargabar rikici kuwa?
Ana batun fargaba a ƙofar gaba, a ƙofar gaba, a ƙofar gaba, don shi ɗan zaɓe a jawa ya ce an ba je ba ba za su yadda ba. Shi ma yanzu ba ka shi so shi ma yan ba shi ba wani abban shi ma ba za su yadda ba a ƙofar gaba.
Shu'aibu Umar daga Liberia. To a ƙasar Gambia an buɗe wata shari'a kan mutuwar ƙananan yara a shekarar da ta gabata, wanda ake zargin maganin tarin nan da suka sha ne a yayi ajalinsu. Shamsiya Haruna ɗauke da ci gaban labarin.
Kimanin yara 70 ne masu shekaru 5 zuwa ƙasa suka mutu a shekarar 2022 bayan shan magungunan da aka gaza tantance ingancinsu, lamarin da ya janyo cece-kuce a ƙasar da ke yammacin Afirka mai ɗauke da kusan mutane miliyan 2.5. Mai shari'a Ebrima Jaita ta babbar kotun birnin Banjul ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa ranar 7 ga watan Nuwamba bayan ta gano cewa waɗanda ake ƙara ba su bayyana a gaban kotun ba. Masu shigar da ƙara 19 da ke wakiltar 'yan uwan waɗanda abin ya shafa ne suka shigar da ƙorafi a watan Yuli, a cewar Saliu Tal, shugaban ƙungiyar lauyoyin Gambia kuma ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare su. Iyalan dai sun gurfanar da wasu mutane biyar da ake tuhuma da suka hada da Maiden Pharmaceuticals, dalalan magunguna na Atlantic Pharmaceuticals da hukumar kula da lafiya ta MCA da kuma ma'aikatar lafiya, haɗi da babban lauyan gwamnati Dawuda A. Jalo, domin neman su amince cewa an yi amfani da gurɓatattun magunguna wajen kashe yaran.
Rundunar sojin Sudan ta amince da gayyatar da aka yi mata na ci gaba da tattaunawa tsakanin Amurka da Saudiya da nufin kawo ƙarshen rikicin ƙasar na sama da watanni 6 ana yi tsakanin dakarun sa kai na RSF da su. Yayin To madalla, yanzu kuma lokaci ne na labaran tattalin arziki. Kai tsaye muna tare da abokin aiki na Mamman Salisu Hamisu, wanda za mu tattauna kan na masu gidan rana.
Yauwa, kan masu gidan rana, kan tattalin arzikin ƙasashen duniya. A halin yanzu dai masana tattalin arziki sun fara sake wato fasalta lissafinsu na ci gaban tattalin arziki da duniya ke fuskanta.
Na'am.
Idan aka bisa la'akari da yaƙe-yaƙen da duniya ke fama da su yanzu haka, hasashe ya canza a da a wasu ƙasashe, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ake ganin cewa yaƙin da ke tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa zai gurgunta matsalolin tattalin arzikin wannan nahiya, musamman a halin yanzu inda ba a san inda aka dosa ba. A ɓangaren da ya shafi ƙasashen nahiyar Afirka kuma, wanda ake tunanin cewa tattalin arzikinsu zai haɓaka, yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman hukumar wato ba da lamuni ta duniya, ta sake maido alƙalumman ci gaban nahiyar Afirka a baya, lura da matsalolin da aka fuskanta a nahiyar Afirka dangane da tun daga cutar COVID-19 zuwa yanzu da kuma yaƙe-yaƙen da ake fama da suna ayyukan ta'addanci. Idan ka ɗauka jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma tarayyar Najeriya ita kanta da ake ganin uwa maba da na mama, wanda gaba ɗaya tashe-tashen hankula ne suka ruguza waɗannan tattalin arzikin waɗannan ƙasashe.
Maman Salisu Hamisu, wani hali ake ciki a jamhuriyar Nijar dangane da waɗannan takunkumai da aka kakaba mata?
Babu shakka jamhuriyar Nijar ba sai an faɗa ba, ƙasa ce wadda a halin yanzu kamar takwarorinta Mali da Burkina Faso take ci gaba da ɗanɗanar kuɗar ta sakamakon takunkuman kare tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba mata. Inda a halin yanzu za a yi cewa ƙasar take kulle gabaki ɗaya, babu wani ɓangare da aka ɗan ɗaga inda za ta shaƙi numfashin wato rage raɗaɗin talaucin da ke addabarta, a yayin da wato ƙarancin magunguna da ƙarancin wasu kayayyakin masarufi ke ci gaba da ƙaruwa a wannan ƙasa, kai hatta ma da Sha'anin da ya shafi.
Ina tasirin asusun da aka buɗe a cikin gida?
Tasirin asusu ga masu tattalin arziki, suna ganin cewa kawai ana dai ne saboda ƙasa ba za ta iya tafiya da ƙoƙon bara ba, musamman ga al'ummar ƙasa. Nawa za su bata? Nawa ne nauyin kasafin kuɗin jamhuriyar Nijar? Sama da biliyoyi ga sunan barkatai. Saboda haka abin da aka samu ko biliyan 1 bai taka kara ya karya ba. Wanda nake gani wato za a iya cewa dai wato
babu dai abin da ya fi a yi ƙoƙari a samu maslaha domin ganin an fitar da al'umma cikin kuncin rayuwa da ake ciki yanzu haka.
Yawwa, ko sojojin ai sun riga sun faɗa cewa sun yi wannan al'amari ne saboda watakila zuwa gaba, amma sun san za su ɗan kudar su.
To muna godiya, Maman Salisu Hamisu.
To madalla, mun gode ƙwarai.
RFI.
Kai tsaye za mu je ne ga shirin ra'ayoyin ku masu sauraro.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasance cikin shirin rayun ku masu sauraro. Daga nan sashen Hausa na Radio France International tare da naku Murtala Adamu Ibrahim. Hukumar tabbatar da ingancin abinci da magunguna a Najeriya ta ce akalla kashi 70 daga 100 na kayan abincin da ake nomawa a ƙasar baya samun karɓuwa a ƙetare saboda rashin inganci da kuma gaza cika ƙa'idojin shigar da abincin a kasuwanni, musamman a Turai da Amurka. Ga malami na farko wanda zai fara da gabatar da sunansa.
Assalamu alaikum warahmatullah RFI, mai magana kakakin al'ummar Nasarawa ya haɗe na ibi dan mutan a daga karamar hukumar Nasarawa a jihar Nasarawa, mazauni a nan birnin Kano. Duba da maulu'in da kuka fito da ita yau, wato rashin samun karɓuwan da ababen da ake noma a nan ƙasar Najeriya da ba ta samun karɓuwa a ƙasashen duniya. To wannan kayi la'akari, gaskiya duk laifin gwamnatocinmu ne wallahi, musamman ita gwamnatin tarayya. Rashin bayar da haɗin kai, wato rashin tallafawa wato manoma da ingantattun kayan noma a nan cikin gida Najeriya shi ya kawo haka. Kuma ya kamata gwamnatin Najeriya ke dinga yin gogayya da gwamnatocin ƙasashen waje, yadda suke tafiya da wato da al'amuran da manoman su na cikin gidan da suke tallafa musu, mu ma na a dinga tallafa mana. To mu nan gidan abincin ma ga su nan wato ba inganci garin, ballantana ce kuma ƙasashen waje. Saboda haka kawai Allah ya sa mu dace, Allah ya tallafa mana ƙasa ta Najeriya. Na gode a dafa mai magana kakaki al'ummar Nasarawa ya na dan muta daga nan Kano. Na gode, a huta lafiya.
Assalamu alaikum Radio Faransa International, Iliya Mai Kanti da Shayi Garkin Daura. Hakikan rashin fidda kayayyakin gona, ko in ce kayayyaki wanda za a fidda waje sakamakon nuna hajjojinsu a ƙasashen waje domin ana sa magunguna cikin kayayyakin abinci. To har ga Allah wannan magana tabbas haka ne, domin in ka duba za ka ga akwai kayayyakin noman da za ka ne ko a nan mu na ajiya ba ma da za a fidda shi waje ba. Sai kaga an sa mai magani fiye da kima wanda ya kasance in ka ci cikin ka yana rikicewa har a samu amai da gudawa ma wani lokacin. Amma in dai akwai mahukunta suna dubawa hukumar lafiya, to ka gani duk wanda yake da hannu cikin wannan to a masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Domin a gaskiya ba zai ba a sa magani fiye da kima ko kuma a lalace a kai shi ƙasashen waje ya karɓo. To Allah sa dai masu wannan aiki su gyara. Na gode Radio Faransa, sunana Iliya Mai Shayi Garkin Daura.
Sashen Hausa Radio France International. Sunana Rabiu Nuhu na Bukka daga karamar hukumar Bakori da ke jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Bai yi mamakin cewa ainihin Najeriya na yin asarar miliyoyin kuɗaɗe ba sakamakon rashin ingancin abincin da take ɗauka tana saidawa a ƙasashen waje, musamman ƙasashen Amurka da sauran ƙasashen yamma. Idan aka yi la'akari da cewar ainihin maganin da ake sawa ba da inganci a kan kayan abincin ko kuma kayan noman, to wannan ba wani abin mamaki ba ne. In aka yi duba da ainihin ita kanta Najeriya ma tana fama da ƙarancin abinci, wanda tuni masana sun yi tabbacin cewa Najeriya tana fama da ƙarancin abinci, wanda bai cancanta ma a ce ana ɗauka abinci ana kai shi ainihin ƙasashen waje ana saidawa ba, don bai kamata a ce gida bai ƙoshi ba an kai shi waje. Saboda haka muna kira ga hukumomin Najeriya da ainihin masu ruwa da tsaki akan harkar noma, ya kamata a ce sun inganta wannan Ainihin tsari na kayan abinci domin samun wadataccen abinci ma a ƙasar kamin a je a fitar da shi zuwa ƙasashen waje. Daga ƙarshe muna yi ma Najeriya fatan alheri da nahiyar mu ta Afirka baki ɗaya. Rabiu Nuhu na Buka daga ƙaramar hukumar Bakori, ku tashi lafiya, Radio France International.
Assalamu alaikum, gidan rediyon France mai albarka, mai magana Bilamina Gwarmaji daga karamar hukumar Ningi a jihar Bauchi. To, ko shakka babu rashin karbuwar kayayyakin abinci da magunguna na ƙasar mu Najeriya da baya samun karbuwa a ƙasashen ƙetare. Ko kaɗan hakan bai zo mana da mamaki ba, duba da cewa dai ƙasar mu Najeriya takan samar da abubuwa da dama, to amma za ka ga a kullum sai dai ci baya muke ba wani ci gaba ba. Hakan kuwa na samuwa ne saboda dalilai na rashin shugabanni na gari waɗanda za su yi tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ƙasar tamu ta ci gaba. Fatanmu dai kawai shine Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli da ƙasar mu Najeriya ke fama da su. Allah kuma ya kawo mana shugabanni na gari masu kishin ƙasar mu ba masu kishin aljihunsu ba. Na gode Radio France. Mai magana Bilamina Agwarmaji daga ƙaramar hukumar Ningi a jihar Bauchi, ku tashi lafiya.
Salamu alaikum Radio France International. Kuna magana da Hashim daga nan garin Tsamama a Bala Filinge, Jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. Lalle Najeriya tana daga cikin manyan-manyan ƙasashe na duniya da ya kamata a ce tana shigar da amfanin gonarta zuwa ƙasashen ƙetare na waje, a ce ta bunƙasa nomanta, tana asara na kashi 70 daga cikin 100 na rashin kayan ingantattun kayan magani na ƙwarai, suna huce kima ko ba su sa su yadda ya kamata, sai suna laɓewa suna sa wasu na cuta cikin sana'ar tasu. Ya kamata a ce ƙasar Najeriya ita ma ta shigo cikin manyan ƙasashe nan dai Afirka, babu wata ƙasa kamata sai dai wadda ta biyo ta. Ya kamata a ce ta inganta kasuwancin nomanta a cikin ƙasashen duniya, samu shiga ta kowace ƙasa. Radio Faransa ne muku fata alheri, mai magana Hashim daga nan garin Tsamama a Bala Filinge, Jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. A tashi lafiya.
Sunana Yahaya Danno Azare daga nan jihar Bauchi a tarayyar Najeriya, kuma PRO na ƙungiyar masu buga waya da bada shawarwari ta kafafen yaɗa labarai reshen ƙaramar hukumar Katagum. To haƙiƙa wannan wata babbar barazana ce game da koma baya ga tattalin arzikin ƙasarmu Najeriya. To ya kamata manoma su duba, sannan kuma ita kanta hukumar da ke kula da ingancin abinci da magunguna ya kamata ta ci gaba da wayarwa da al'ummar kai kan hanyoyin da za su bi domin ganin an inganta waɗannan harkoki na noma. Yin hakan zai taimaka wurin ciyar da ƙasarmu gaba tare da samun bunƙasar tattalin arziki. Ra'ayina kenan, Radio France, Yahaya Danno Azare, jihar Bauchi.
Assalamu alaikum Radio Faransa mai albarka, sunana Amar Soja ɗan Nijar, ni mutumin tsamkaka ne cikin jihar Zandar, amma yanzu ina Travelers Capital Libya. Mun gode da wanga maudu'i ne da kun ka bamu, hukumar kare abinci da magununnuka ta tarayyar Najeriya. Aka samu ɗan akasi, abinci da magununnuka na tarayyar Najeriya ba sa fita sauran ƙasashen duniya na waje. To ya kamata hukumar kare abinci da magununnuka, su ruwa, duka dai abubuwa wanda ɗan adam yake amfani da shi, hukumar NAFDAC ya zamanto ta tsarkake dan abinci da magununnuka na tarayyar Najeriya su riƙa samu suna huta ƙasashen waje. An aka yi haka shine arzikin Najeriya zai ƙara bunƙasa. Allah Ubangiji ya sa ya wanga jawahi ya je ga kunnuwan shugabannin tarayyar Najeriya. Bakin ra'ayina kenan, ku tashi lafiya.
Kada a shafa, mai sauraro, ana tare da sashen Hausa na Radio France International cikin shirin ra'ayin ku masu sauraro. Hakanan mai sauraro, kai ma za a iya damawa da kai ta hanyar bayyana ra'ayinka ta shafinmu na Facebook ko ta manhajar mu ta WhatsApp kan lamba mai alamar ƙari 234 7066 356641. Sai kuma malami na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sashen Hausa na gidan rediyon France International. Suna na haɗabi mai kwamfuta Maiyama, Local Government, Kebbi ta Najeriya. To alhamdulillah, mu gaskiya wannan rashin karbuwa da Abinci da sauransu da hukumar kula da magunguna da kuma ƙididdiga abinci ta Najeriya ta yi, to mu abin farin ciki ne, domin mu ba mu buƙatar duk wani abinci a dokai daga Najeriya zuwa wata ƙasa. Duba da irin yadda halin da talakawan Najeriya suke ciki, wanda yanzu da waya ma a samu mutum a ce talaka yana ci uku gaini, sai dai so ɗaya ko so biyu. Saboda haka mu muna fatan duk wani abinci da aka noma ba sai an nuna shi a idon duniya ba, kawai a tsaya tun da konan gida ba zai isa ba, balle a yata da shi ƙasa waje. Suna na haɗa mai kwamfuta Maiyama, Local Government Kebbi State, Najeriya.
Gidan rediyon Faransa mai albarka, mai magana Hassan Albasari Abu Afan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Muna godiya sosai bisa karɓar ra'ayoyinmu da kuke yi. To tabbas batun giɓi ne da aka samu dangane da haurar da kayayyakin abinci zuwa ƙasashen ƙetare, wannan abu ne za mu iya cewa da ya ta'allaka a wuyan su hukumominmu. Duba da za a ga su ma yanayin yadda ba su ɗauki kayan ƙasar da mahimmanci ba, to wannan shine dalilin ma kusan da ya sa wasu ƙasashe su ma za a ga cewa ba su buƙatar kayayyakin ƙasashenmu na nan Najeriya. Duba da za a ga yanzu abu idan ka kalle shi made in Najeriya ne, sai ya ga cewa kana ɗaukan shi abun kamar ba shi da inganci. To amma ko da a Najeriya aka yi, wasu za a ga cewa suna hikima su ɗan canza sunan wannan kamfani ɗin. Duba da za a ga cewa wai kamar Najeriya dai ta zama ko gagarbadau ne ko kuma dai wani abu wanda ake ɗaura mata kusan zargi a koyaushe. To Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan ɓaraka. Na kwasa Albasari Abu Afan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, Jihar Yobe, tarayyar Najeriya. Na gode.
Assalamu alaikum Radio Faransa, sunana Aliyu Muhammad Asfalani Marada daga jihar Zamfara a tarayyar Najeriya. Radio Faransa, dangance da wannan babban ƙalubale da 'yan kasuwan Najeriya suke fuskanta a ƙasashen Turai na rashin sayan kayayyakin da ake noma a Najeriya. To a gaskiya wannan babban matsala ce wadda ya kamata a ce an gaggauta shawo kanta, domin gaskiya abun bai kawo kallo ba a ce a Najeriya muna siyo kayayyaki daga ƙasashen waje, amma kuma su waɗannan ƙasashen suna kyaman namu. To gaskiya ya kamata a ce an yi duk mai yiwuwa wajen ganin an inganta namu ta yadda mu ma yadda muke sayan nasu su ma su zo su sayi namu. Kaga yadda suke muke karuwa suke karuwa da mu, mu ma kamata a ce muna amfana da su, ba wai a ce iya su ne kawai suke moriyan mu ba. Ya kamata a ce gwamnati da masu ruwa da tsaki a wannan ɓangare sun ɗauki matakai duk da suka dace domin ganin an inganta kayayyakin mu ta yadda da muke sayowa su ma su zo su saya, kowa ya amfana da wani. Fata da addu'a mu dai samun ci gaba da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar mu Najeriya da masu sauran ƙasashen Afirka. Aliyu Muhammad Asfala na Marada daga jihar Zamfara.
Assalamu alaikum gidan Faransa, mai magana Baban Fatima Garnasko Gangam, karamar mulki ta Shagari, Sokoto State, Najeriya. Dangane da bayanin da an kai na ingancin kayayyakin Najeriya da sauransu, wato ita gwamnatin Najeriya tana da wata matsala wadda yake abin sai a hankali. Ta ɗauki 'yan ƙasa tana musu wata garama haka za ta kowace ƙasa don ta yi nasara. To ba kuma ba haka nan ba ne. Su ƙasar zanen waje suna son ingancin abubuwa, kowane irin abu ne, abinci ne, miya na, suna son inganci. Kuma munan Najeriya ba su damu da wannan lamarin ba. Sun ɗauki wasu kai mana mu talaka haka za su a wasu ƙasashe. Kuma ba haka ko mu 'yan ƙasa ba mu yarda da su ba yi. Muna hankuri da su ne kawai saboda babu yadda za mu yi tun da su ke jagorancin su. Kariba tun ga 'yan siyasa, idan za su sai mashin su ba 'yan siyasa, za su sai abu ga masu mashin wanda ke bai da inganci, wanda yake mashin ina ko kawo mancin ne bai wata shida ya mutu. Don haka muna kira gwamnatin tarayyar Najeriya ta gyara al'amuranta in ta son kasan juna su yarda da ita. Ta ce za a da Faransa ko da Baban Fatima garin Nasko Gangam.
Assalamu alaikum gidan rediyon Faransa, mai magana Ibrahim Wanke Hula a garin Mai Gode a Kimba, jihar Niger. Wannan al'amari game da ainihin kayan noma da ba sa samun shiga a ƙasashen duniya, to wannan laifi ne na shugabanninmu. Domin saboda idan da Allah ya hukunci shugabanninmu na Najeriya sun ba noma muhimmanci da kuma a noma wani abu ko kuma a sarrafa wani abu daga ƙasa a fita da shi waje. To a duk duniya babu wata ƙasa wadda take shimfiɗaɗɗiya wadda Allah ya shimfiɗa a noma ko me ake so a duniya ya kasance ya samu shiga ya samu karɓuwa a duniya kamar Najeriya. Saboda Allah ya hore mana ƙasa mai lafiya, ga kuma ruwan sama Allah ya hore mana, Amma da ke shugabanninmu ba sa kula da ainihin yanayin tafiyar da al'amarin noma, su ba shi ƙwarin gwiwa, a bunƙasa shi, a gyara shi fiye da yadda ake zato, to shine ya jawo mana haka, kuma shine dalilin haka. Mai magana Ibrahim Wankin Hula a garin Mai Gode a Kimba, jihar Niger.
Salamu alaikum Radio Faransa, gidan radio mai albarka, mai magana Ibrahim Gwani Gaji daga Maiduguri, Najeriya. Mu abin da za mu ci a manoman Najeriya ba za mu ci musu komai ba. Noman nan da ake cire abinci ƙasashen waje da baya karɓuwa. Shin su tana cewa fa mu 'yan cikin gidan mu fa abun bai ishe mu ba, saboda muna da matsalan yawan abinci. Yanzu ka duba ƙasashen Indian, su abincin sanda ya ishi ƙasan suke cirewa waje, kuma suka cire wajen yana karɓuwa. Mu nan za ka ga mutum wai ɗan mugunta ya je ya zuba wake maganin ɓera ya ɓoye, wai in ya tsada zai cire. To su ƙasashen wajen su dabbobi ne, abin da mu 'yan Najeriya muka yarda su za su yarda su yi. Saboda haka abin da yana buƙatar su, tunda mu ma abincin bai ishe mu ba, kar su sa magunguna suna ɓoye, su noma su cire su kawo, mu za mu karɓa mu ci, mu zai karɓuwa wajen mu. Saboda haka a kawo mana, mu za mu ci. Mai magana Ibrahim Wani Gaji.
To madalla. Mai sauraro, da wannan muka zo ga ƙarshen shirin rayun ku masu sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International. A madadin abokan aiki da Hassan Alhassan Suleja ya haɗa wannan shirin akan na'ura. Na Murtala Adamu Ibrahim da na shirya na kuma gabatar ke cewa bisalam.